Kamar yadda kake ƙoƙarin ilmantar da mu dare da rana game da mafarki, muna godiya ƙwarai kuma muna jin daɗin abin da kake koya mana. Amma malam, me ke faruwa a wasu lokutan da mafarkanmu ba sa zama gaskiya? Misali, ana yi mana fassara cewa za mu samu alkhairi ko wata nasara, amma ba ma ganin hakan a rayuwa.
Alhamdulillah, na gode sosai da tambayarki mai muhimmanci. Wannan tambayar na ɗaya daga cikin waɗanda mutane da dama ke yawan yi, kuma yana nuna cewa mafarki wani abu ne wanda yake da sirri da tsananin ma'ana. Mafarki na da sassa daban-daban. Akwai mafarki mai bishara, wato wanda yake zuwa daga Allah da nufin sanarwa ko gargaɗi. Akwai kuma waswasi, wanda shaiɗan ke yi domin ya tayar da hankalin bawa, da kuma wanda ke faruwa daga abubuwan da zuciyarmu ke tunani da al'amari da ke kewaye da mu.
Lallai fa.
To yanzu me ya sa mafarki mai kyau ko fassarar alkhairi baya faruwa? Akwai abubuwa da za su zama silar haka. Yanayin imani da addini. Idan mutum yana da nisa daga addininsa ko yana cikin halin da yake rasa tsaron dangantakarsa da Allah, zai iya shafan yadda mafarkinsa zai kasance. Mafarki na iya nuna alkhairi, amma idan ba a ɗauki matakan gyara ba, alkhairin ba zai zo ba. Na biyu, jarabawa. Allah yana gwada bayinsa ta hanyoyi daban-daban, ko da mafarki ya nuna alkhairi. Wataƙila akwai jarabawa ko gwaji da Allah ke so mutum ya shiga kafin ya samu wannan alkhairi. Don haka, lokacin da mafarki ke fassara alkhairi, bai zama abu ne da zai faru nan take ba. Allah yana duba natsuwar mutum da yadda zai ɗauki lamarin rayuwa da tawakkali.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Idan mutum yana cikin damuwa ko ɓacin rai, wannan yanayin yana iya shafar yadda mafarki za ta kasance. Mafarki mai kyau na iya zuwa, amma yanayin zuciya yana iya sanya ba a sami hakan ba kamar yadda ake tsammani. Ba kowane irin mafarki ne yake zama gaskiya ba. Wasu mafarkai kawai tunanin zuciya ne ko yanayin damuwa da mutum yake ciki. Wannan yana nufin fassarar ba koyaushe za ta zama gaskiya ba.
Lalle na fahimta, malam.
Kaɗan daga cikin dalilan kenan da za su iya hana mafarki ya zama gaskiya. Abin da ya kamata mu mayar da hankali a kai shi ne yin tawakkali ga Allah da kuma neman alkhairai a dukkan al'amura. Idan muka ga mafarki mai kyau kuma ba mu ga wannan alkhairin nan take ba, kada mu karaya, domin Allah yana da hikima ta musamman a wajen kawo abubuwa ko kawo abin da ya fi dacewa da rayuwarmu. Don haka, mafi kyawun abin shi ne mu ci gaba da addu'a, mu ƙara kusantar Allah, mu yi imani da cewa kowane abu yana da lokacin da Allah ya tsara. Mafarki na iya zama hanyar alkhairi ko gargaɗi, amma a ƙarshe Allah ne mafi sanin abin da ya fi dacewa da rayuwarmu.
Na gode da tambayarki, kuma ina fatan masu kallo sun amfana da wannan tambayar.